إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها بث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فإن تقوى الله سبحانه وتعالى خير الزاد ليوم الميعاد. قال الله سبحانه وتعالى: وتزودوا فإن خير الزاد التقوى واتقون يا أولي الألباب. أيها المسلمون، لقد من الله سبحانه وتعالى علينا بأيام عظيمة مباركة، هي أيام عشر ذي الحجة التي أقسم الله تعالى بها في كتابه الكريم. وقال الله عز وجل: والفجر وليال عشر. قال جمهور المفسرين: هي عشر ذي الحجة. وقد ثبت عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: ما من أيام العمل الصالح فيها أحب إلى الله من هذه الأيام، يعني عشر ذي الحجة. قالوا: ولا الجهاد في سبيل الله؟ قال: ولا الجهاد في سبيل الله إلا رجل خرج بنفسه وماله ولم يرجع من ذلك بشيء. وقال الله سبحانه وتعالى: والفجر وليال عشر. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم، إنه تعالى كريم بر رؤوف رحيم، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. Lallai godiya ta tabbata ga Allah shi kadai madaukakin sarki. Muna gode masa, muna neman taimakonsa, muna neman shirya wasa da gafararsa, muna komawa ya zuwa gare shi. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya tsare mu daga sharrin kawo kanmu da munanan ayyukanmu. Wanda Allah ya shirya da shi shine shiryayye, wanda ya batar da shi baka samu mai shiryawa gare shi. Ina shaidawa babu an bauta da cancanta sai Allah shi kadai, wanda ba shi abokin tarayya. Ina shaidawa lallai Annabi Muhammad bawansa ne, manzansa ne, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi da iyalansa da sahabbansa da wanda suka bi hanyar su da kyautatawa har zuwa ranar da za a nufi ƙasa. Ya Allah, ka sanya mu cikin su. Bayan haka, mafi gaskiyar zance shi ne littafin Allah madaukakin sarki. Mafificiyar shirya ita ce a shirya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mafi sharrin al'amura su ne kirkirarru sababbi wanda ba su da asali a cikin addini, aka kirkire su da sunan addini. Irin wannan shi ake kira bid'a. Dukkan bid'a bata ne, dukkan bata yana wuta. Allah ka tsare mu. Ya bayan Allah, ina wa kaina da wasiya, ina muku wasiya da jin tsoron Allah, shine kiyaye dokokin shi, yin abin da ya ce a yi iya iko da nisantar abin da ya ce a bari. Domin jin tsoron Allah, kiyaye dokokin shi shine mafi alkhairin guzuri wanda mutum zai tanadi da ranar gobe kiyama. Allah kai mana wannan tanadi, ka ba mu ikon yi. Ubangiji subhanahu wataala yake cewa: wa tazawwadu fa inna khayra zadi taqwa. Ku yi guzuri, lalle mafi alkhairin guzuri shine tsoron Allah. Ubangiji subhanahu wataala yana wa mahajjata ishara da umarni da abin da zai inganta musu aikin haji, sai ya ce ku yi guzuri, lalle guzuri kuma mafi guzuri, alherin guzuri shine tsoron Allah. Duk abin da mutum ya tanada na kayan na kuɗin da zai yi abinci ko wani abu, in bai kiyaye dokon Allah ba, sai ya zanto ya yi aikin ba karɓaɓɓe ba. To wannan cewa a yi guziri, duk da cewa magana ce take magana akan alhazai, amma dukkan musulmi na buƙatar guziri na tafiya ina gobe kiyama. Allah ya ce lallai mafi alkhairin guziri shine guzirin tsoron Allah. Shi yasa ma a gaba ya ce wattaquni ya ulil albab, ku kiyaye ni ko ma abota hankali, ma'ana ku yi taka tsantsan ku bi ni. Allah ka ba mu ikon banka. Al'umma musulmi, lallai hakika Allah subhanahu wataala ya yi mana ni'ima, ya mana baiwa, ya mana tagomashi da waɗansu kwanaki masu girma masu albarka. Waɗannan kwanaki su ne kwanaki ciki wannan 10 na farko na watan nan mai albarka, watan Zulhijja. Allah mun gode ma. Hakika Ubangiji subhanahu wataala, saboda hankalinmu ya kai mu kula zuwa ga waɗannan kwanaki masu albarka masu daraja, Ubangiji subhanahu wataala har rantsuwa yayi da su a cikin littafin shi mai girma, yake cewa wal fajr, na rantse da lokacin da alfajir yake ketowa ko lokacin sallah asuba, wa layalin ashar, Allah ya ce na rantse da kwanaki dararen nan guda 10. Shine mafi yawancin malaman tafsiri suka ce su ne kwana 10 na watan farkon watan Zulhijja, wannan kwanakin da muke ciki. To malamai suka ce idan ka ga Allah madaukakin sarki ya rantse da abu, duk da kai baya halatta ka rantse da kowa sai Allah, amma idan Allah ya rantse da wani abu cikin halittun shi, to yana nuna maka hankalinka ya kai ga zuwa ga wannan abin, lalle yana da wani abu muhimmanci da abun kula, shi yasa Allah ya ce, shi yasa Allah ya rantse da shi. To waɗannan kwanaki da kaga Allah ya rantse da su, darere guda 10, waɗannan kwanaki da muke ciki na watan farkon watan Zulhijja, lallai suna da muhimmanci. Shi yasa ma ya tabbata daga Annabi tsira da aminci Allah tabbata gare cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma min ayyami, babu wasu kwanaki cikin kwanakin duniya, wani yini cikin yin na duniya, al'amalu salih fiha ahabba ila Allah, wanda ayyuka na kware suka fi soyuwa zuwa ga Allah a cikin su, min hazil ayyam, fiye da waɗannan kwanaki guda 10 da muke cikin su. Ana nufin cewa kwana 10 da wata farkon watan Zulhijja. Qalu, sai sahabbai suka ce, Allah ya kare yadda gare su, wal jihadu fi sabilillah, ya ma'aikin Allah, ayyukan da Allah ya fi so ko da na kware ko da jihadi ne, in dai ayyuka ne a cikin waɗannan kwanakin guda 10 Allah ya fi son su. Shine sai manzo Allah ya ce ko da jihadi, mutum ya fata jihadi, kaga shine kololuwa, yana cikin kololuwar ibada. Sai manzo Allah ya ce wala jihadi fi sabilillah, ko da jihadi ne na ɗauka addinin Allah, sai dai mutumin da ya fita da kansa da dukiyar shi bai dawo da komai ba, ma'ana ya samu shahada bai dawo da komai gida ba, to shine kawai za a ce ya samu wani abu da yayi wanda Allah ya fi so. Amma ayyukan alheri da ake yi a cikin waɗannan kwanaki su Allah ya fi so fiye da kowane irin aiki na wasu kwanaki ba kwanakin su ba. Yasa Allah ya ce wal fajr, na rantse da lokacin sallah asuba, wa layalin ashar, na rantse da waɗannan dare guda 10, su ne farkon watan Zulhijja. Ɗan uwana masu daraja, waɗannan kwanaki masu girma kwanaki ne da suke an hore mana su, ni'ima Allah ce. Wanda Allah subhanahu wataala ya mai masa baiwa da tafiya aikin haji ba, to kana nan garinku, duk wani gari da ba garin Makka ba, so sunan shi kawai gari. Kamar yadda Bahaushe, kamar yadda Kanawa suke cewa ta Kano ta Dabo ci gari, gari ba Kano ba dajin Allah. To ita Makka ita ce Ummul Qura, Allah ya kira ta duk wata alƙarya ta duniya ita ce uwarta, ma'ana ita ce birni mafi girma insha Allah. To wannan gari da Allah ya masa albarka ana tafiya a yi aikin ibada a ciki. To wanda Allah bai hore masa tafiya ba zuwa ga wancan waje, kamar yadda mafi yawancin alhazai sun tafi zuwa ga wurin, Allah sa su yi haji mabrur Allah zai laysa lahu jazaa'un illa janna. To wannan mu ma sai Allah ya mana baiwa. Waɗannan kwanaki guda 10 sai Allah ya mana tagomashi mu ma mu wasu abubuwa na da'a da za mu samu alheri a wajen Allah. Allah ka ba mu ikon yi. Fursa ce, dama ce da Allah ya ba mu don mu tuba, dama ce da Allah ya ba mu don mu koma gare shi. Ya kamata ya zama wajibi ga dukkan musulmi mai hankali ya yi istidari, ya yi tanadi mai girma ga waɗannan kwanaki guda 10 masu albarka masu daraja. Da ayyukan da mutum ya kamata ya yi a cikin waɗannan kwanaki guda 10 ayyuka ne kamar haka. Abu na farko shine at-tawbatu sadiqa, tuba na gaske.
Mutum ya yi tuba na gaskiya zuwa ga Allah subhanahu wataala, bi tarki zunubi, ta hanyar ya bayyin zunubi, wal ma'asi, da aikin sako, da dukkan wani abin da ba a so. Kuma sannan ya zama yana da himma wakan yana son ya sami istiqama. Ma'ana mutum ya zamto yayi azumin a ransa cewa in Allah ya yarda zai tsaya akan aikin Allah, aikin Allah. Allah ka taimake mu akai. Abu na biyu da ya kamata mu tanadi ko mu yi shiri akai shine al-muhafazu ala salawatul khams. Waɗannan salloli guda biyar da Allah ya wajabta mana a yini, mu yi ƙoƙari mu kiyaye su akan lokacin su kuma a jami'i. Bai yawaita yin nafiloli da ake ce musu sunanin rawatib, kamar misali duk sanda mutum kafin ya azahar ya samu ya raka'a biyu ko huɗu, bayan ya yi azahar ma ya biyu, kafin la'asar ya biyu, bayan magariba ya biyu, ya shafa'i da wutiri, kafin asuba ma ya yi. To duk waɗannan su ake ce musu sunan rawatib. Wasu nafiloli da ake suke damfara da wasu sallolin farilla, mutum ya dage da wannan a waɗannan kwanaki. Ko da a baya yana yi, to ya ga lallai kwaɗayinsa da himmarsa ta fi ƙaruwa a wannan lokacin. Abu na uku shine al-iksaru min zikrillahi ta'ala, yawaita ambatan Allah a wannan lokaci. Ana so mutum yawaita ambatan Allah min takabirin wa tahlilin wa tahmidin, yawan yin kabarbari da hailala da yawan godewa Allah. Dan sahabbai, Allah ya ƙara musu yadda, sun kasance yukabbiruna fil aswaqi wal masajid, suna yin kabarbari a kasuwanni da masallatai. Ana ji suna faɗa: "Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, wallahu akbar, walillahi alhamd." Ana jin sahabbai suna yawan faɗar wannan zikirin a masallatai da guraren zaman su da kasuwanni. Kaga wannan nuna cewa ashe shi wannan zikirin ana yi a fili har wani ma ya ji dan ka tuna ta masa in baya yi. A wannan ana so ya mu kewayen yawanci a waɗannan kwanaki, saboda Allah ya ce: "Wadhkurullaha fi ayyamin ma'dudat", ku ambaci Allah a cikin waɗansu kwanaki ƙididdigaggu. Yawan yin ambatan Allah waɗannan kwanakin abu ne da yake da muhimmanci. Za mu yi tarayya da alhazai da su ma suke can suke yawan ambatan Allah a zaman su na Mina. Abu na huɗu da ya kamata mu dage shine iktisaru min tilawatil Qur'ani, yawan karatun Alqur'ani mai girma, Alqur'ani babban kundi, Alqur'ani littafin Allah, Alqur'ani mai wanke zuciya, shifa'un lima fi suduri, kuma waraka ne ga dukkan ciwon da yake cikin zuciya. Allah ka taimake mu wajen karanta shi. To malamai suka ce karanta Alqur'ani yana da marati guda uku, matakai guda uku. Matakin karatun Alqur'ani na kololuwa na farko wanda ya fi kowanne falala shine karanta Alqur'ani a sallar nafila. Karanta Alqur'ani a sallar nafila ya fi kowanne falala. Yawan karanta Alqur'ani a sallar nafila ya fi kowanne falala, saboda me? Za ka samu ladan qiyamul laili ko ladan nafila, ga kana tsayuwa kana sallah kuma kana karanta Alqur'ani, to ya fi kowanne falala. Wanne ne na biyu kuma? Shine karanta Alqur'ani a mushafi. Mutum ya ɗebo takara yake karantawa ko ya ɗauko Qur'ani a hannun shi yana karantawa, shine mataki ne. Shi ne matakin ladan samun ganin baƙin Qur'ani ga kuma karanta Alqur'ani. Ko da kuma a shashatul jawwal ne, ko da a screen na waya ne, in dai baƙin yana fitowa, kaga zai samu kamar ladan karanta shi a takarda. Mataki na biyu na karatun Alqur'ani wanda ya fi na uku kai shine karanta shi haka nan ba a sallah ba, ba takarda, mutum yake karantawa da ka, ko yana zaune ko yana tafe ko yana wani abu, yana yin tilawa yana karantawa da ka, shine mataki na uku. To yawan karanta Alqur'ani a duk kowane mataki ɗin nan ana so a wannan kwanakin mutum yawan karanta Alqur'ani, yawan sadaka, yawan sadar da zumunci, bin iyaye, kyautata musu, kyautatawa dangi da yan uwa da ma mutane makusanta da na nesa. Abu na biyar da ya kamata mu dage a wannan watan mai albarka ko waɗannan kwanaki guda 10 masu albarka shine yawan yin azumi. Ga wanda ya sami iko zai azumi duka, wanda bai sami iko ba, wa khasatan siyam yawm al-arfa li ghairi hajj, musamman azumin ranar Arfa ga wanda bai je aikin haji ba. Da wanda ya je aikin haji ranar Arfa baya azumi, dan mai tabbata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya je hajjin ban kwana bai azumi ba. Sahabbai ma da suke haji, sai na Abubakar, tun kafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sauran haji da aka yi a baya, ba sa yin azumi a ranar Arfa. Don haka wanda yake gari bai je aiki, Allah mai bai wasu aikin haji ba, ana so yi azumin ranar Arfa, saboda me? Lahu fadlan aziman, yana da falala mai girma. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa akan azumin ranar Arfa: "Ahtasibu ala Allah an yukaffiru sana allati qablaha wa sanata allati ba'daha."
Ina kyauta zato lallai Allah subhanahu wataala idan mutum ya azumin ranar Arfa, Allah zai kankare mai zunubin shekarar da ta wuce da wadda ta zo nan gaba. Kaga dan Allah wace falala ce tafi wannan? Allah mun gode ma Allah Ar-Rahim, Allah Al-Karim. Banda Allah wa zai wannan? Kawai kai azumi na rana ɗaya ya kankare ma zunubin wannan shekarar, ya kankare ma wanda za ta zo. Alhamdulillahi alladhi hadana li hada. Bayan wannan, yan uwa musulmi, yana da cikin manya-manyan abubuwa na karantarwa na musulunci a waɗannan kwanakai masu albarka shine yin layya ranar idin babbar sallah. Sunna ce mai ƙarfi yin layya ga wanda Allah ya bashi iko. Allah ka ba mu iko da rahmarka. Bawa yana neman kusanci zuwa ga Allah da yanka layyarsa, iktida'an li Khalil Ibrahim Khalil Rahmani alaihi salatu wassalam. Mutum kuma zai yi koyi da wanda Allah yake matuƙar kaunan nan, shine Annabi Ibrahim, aminci Allah ya tabbata gare shi. Yana cikin wanda ya sunnanta sunnar yin layya. Allah kuma ya sunnantawa mana mu al'umma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yin layya. Har ma shugabancin wannan ƙungiya mai albarka yake sanarwa cewa da Allah ga wanda Allah ya hore masa ya layya, ya kawo sadakar fatan layyarsa zuwa ga masallaci mafi kusa zuwa gare shi dan a tattara a yi aikin alheri da fatan layya. Tun da ma an sani cewa kayan layya ba a siyarwa, sai dai a yi sadaka, a yi kyauta, a yi amfani. To kenan kaga kai sadaka, a yi aikin alheri yana da kyau. Wanda Allah bai bashi ikon yin layya ba, to akwai sadaka ne ba da shi ma ya tarayya ga wanda ya ba da fatarsa a yi aikin alheri da kuɗin. Allah ka ba mu ikon yi. Bayan bagin lil muslimi an yaktara abadiya salima. Ya zama wajibi ga duk musulman da Allah ya bashi iko zai layya, to ya samu abin yin layyarsa lafiyayya, salimatu min al-uyubi, wadda ta kuɓuta dukkan aibin da aka hana a layya, ya zanto kosasshiya, ya zanto in an fi so a yi da rago, in ko da tinkiya, ko da awaki, ko da shanu, ko da raƙuma, dai ya zamto sun cika ƙa'idar da ake so a yi layya da su. Rago da tinkiya wata 6, akuya da ɗan akuya shekara 1, da makamancin irin waɗannan saniya da raƙuma, ce zamto lafiyayyu masu ƙiba, ba duba a rama ba, wanda suke salima min uyubi, ya zamto ta kuɓuta daga aibin da aka ce ba za a yi layya da ita ba. Kuma mutum yana zama wajibi an yi khulusun niyya ce lillahi ta'ala, ya zanto yayi dan Allah. Wa an yafraha bi hadhihi sha'ira al'azima, kuma ana so mutum ya farin ciki da wannan alama ta karantarwa addini mai girma. Lokacin da ka kai layya, ka rinka farin ciki, Allah ya taimake ka za ka yi. Kar kai alfahari, kai farin ciki na gode wa Allah, dan Allah ya maka ni'ima wani bai mishi ba, to kai gode wa Allah, kai roƙi Allah ya karɓa maka. Wanda ya niyya zai layya har waɗannan kwanaki guda 10 suka shigo, yustahabbu lahu, ana so Allah ya akula min sha'ri shay'an, kada ya aski, kada ya yankan farce, kada ya taɓa wani abu a jikinsa sai in ya yi layyarsa, don ya kwaikwayo ga wanda yake aikin haji, su kamanceceniya. Wanda yake aikin haji ya himmata, baya aski, baya yankan farce, baya kaza, baya kaza, kai ma an ce karkai. In ka yanke layya sai kai kamar shi ma in yanka hadaya zai ka kun yi tarayya da kai da wanda yake aikin haji. Idan waɗannan kwanaki suka zo, haka ake so ga wanda ya niyya zai layya. Muna fatan Allah ya taimake mu. Bayan Allah, ranar Arfa ita ce wata rana da ranar babbar sallah su ne ranaku mafi girma a cikin yinnai daga cikin yinnan da Allah ya halitta. Kowane abu Allah yana bashi falala. Dare da ya fi kowane dare shi ne daren Lailatul Qadr, ya fi kowane dare. Amma yinin da ya fi kowane yini shi ne yinin Arfa. Kaga Allah ya raba abu. Wancan dare ne, kaga dare daga magarba ne ake samun dare zuwa alfijir kan keto. Shi kuma yini fa daga keto alfijir kafin rana ta faɗi. Kaga an raba abu. Yinin da ya fi kowane yini a wajen Allah shine yinin ranar Arfa. Shi yasa ma ran da suke a filin Arfa, Allah yana kallon su ya ce da mala'iku, "Ku kalle su, kun kalle su?" Mala'iku su ce, "Mun kalle su." To duk na gafarta musu saboda darajar wannan yini. To kai ma da kake nan sai aka ce kai azumi dan kai tarayya da su. Su suna can suna tsaye a filin Arfa suna yin ibadan da ya dace da wajen, kai kuma kana azumi dan kai ma ka samu wani tagomashi, ka sami yafiyar zunubi na shekarar ta wuce da wani ko zunubin zagin Tinubu kaɗai ya ishe ka, ka samu a yafe ma.
Wato ina nufin cewa ko da ba wai ka san zagin mutum ko ya maka abu laifi ne, ka ce Allah ya saka mu, ba ka huta ba. Zagi ko ba shugaba ba, ko waye, haramun ne ka zage shi haka kawai. Kuma ko da ya maka laifin da ya cancanci zagi, in baka yafe ba, tunda yafiya ba dole bace, ka ce Allah ka saka ba. Na farko ka ba wa Allah, sannan baka shiga wata gona ba, sannan ka zauna lafiya. Allah ka taimake mu wajen yi. Ba kowa ke yi sai wanda Allah ya taimaka. Wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atin mithlaha wa man afa fa aslaha fa ajruhu ila Allah. Allah ya ce duk wanda aka masa mummunan abu ya rama da mummuna ba laifi ba ne, amma da zai yafe, ladan shi yana gun Allah, ladan Allah ko ai yafi. Allah ka taimake mu wajen yafiya. Allah subhanahu wataala ka taimake mu. Ranar Arfa ita ce da ranar Arfa da ranar babbar sallah, wato ranar da su alhazai suke jifa, suke tahalili na farko, ranar ita ce rana mafi girma ta biyu. Mu nan muna yankan layya a kan idi, su kuma can sun tafi sun yi jifa na Jamratul Aqaba, sun dawo sun yi aski, sun yi kaza, sun cire haraminsu. To wannan ranar ita ce rana ta biyu mafi girma a wajen Allah. Ayyukan alheri a cikinsu yana da falala. A cikin waɗannan yinnai guda biyu Allah yana wa mutane rahama, Allah yana mutane gafara. Allah ka sa cikin wanda za ka yi mana. Allah ka sa mu cikin wanda za ka yi mana. Allah yana ‘yanta wasu mutane a wannan yinin daga wuta. Ma'ana waɗansu mutane Allah ya rubuta su a can Lauhil Mahfuz. Waɗannan mutanen an sa su a cikin jerin gwanan ‘yan wuta. A wannan yinin ne na ranar Arfa da yinin babbar sallah, sai Allah ya ce da mala'iku, da wani da wani da wance da wance, ku cire sunayensu daga cikin sunayen wuta, ku mai da su sunayen aljanna. Allah ka sa mana cikin wanda za a yi. A ranar shine al-itqu minan nari, ranar ake yanta mutane daga wuta, kamar da daren Lailatul Qadari ake yanta mutane daga wuta, a wannan yinin shi ma Allah yake yanta mutane daga wuta. Faqtanimu ibadallah bi hadhihi al-mawasim. Ya bayan Allah, mu ribaci waɗannan lokuta masu albarka kafin su wuce, domin fa innal a'mara kasira. Kun ga rayuwar nan ai ba ta da yawa, gajiyar shekarun namu gajeru ne. To mu moro ne lokuta kafin su kuce. Kuma wal ajalu maktuba, an riga an rubuta ajalin kowa, an rubuta masa shekarar da zai a duniya. Kuma walan yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha, idza jaa ajaluha. Kowace rai Allah baya jirkinta mata idan ajalin ta. Idan Allah ya ce yau zan mutu, Allah ba zai daga kafa ba, a ranar zan mutu. In Allah ya ce gobe kai za ka mutu, ba za ka haye wannan rana ba, ko mun rintsi ko mun dabara. Don haka kenan tun da lokacin an riga an rubuta, lokacin da Allah subhanahu ta'ala ya halicci Annabi Adam alaihi salatu wassalam, ya busa masa rai, sai Allah ya kimsa masa, sai ya ce alhamdulillah. Sai Allah ya ce masa yarhamukallah. Sai Allah ya nuna masa hannayensa masu albarka, hannayen Allah masu albarka. Sai Annabi Adam ya ga dukkan zuriyarsa a hannayen Allah. Sai ya gan mu gaba ɗaya, duk wanda zai zo duniyar nan sai da Allah ya ba da albundunsa a jikin hannun shi. Annabi Adam, Allah ya ce waɗannan hazihi zuriyatuka, waɗannan zuriyarka ne, duk waɗannan ƴaƴanka ne. Sai Annabi Adam duk ya gan mu, kowa an rubuta shekarunsa a jikin goshinsa. Duk yanzu an rubuta shekarun mu a jikin goshin, amma shine matsalar, ba wanda yake ganin kowa. Ko madubi ka duba ba ka gani ba, in ka kalli goshin wani ba ka gani ba, amma Allah ya rubuta shekara kaza a jikin goshinka, wannan shekarun su za ka yi, ba wanda ya san kuma nawa zai. Duk wanda Allah ya masa tsawon rayuwa, Allah ya masa nima. Al'amaru qasira wal ajalu maktuba. Rayuwa da kuke ganin ta gajera ce, kuma ajali an riga an rubuta. Shi yasa wasu malai suke cewa alhayatu qasira la takasir bil hammi. Rayuwa da kuke ganin ta ba ta da tsawo, kar ka taƙaita rayuwarka da riƙe bakin ciki, baka ba wa Allah, baka gaya wanda ya kamata ka gaya wa ya ce ka Allah ko baka shawara, ba ta hanyar yi wa Allah ƙorafi ba, dan bakin ciki yana kashe mutane, bakin ciki yana kisa. Allah ka taimake mu wajen kar ka jarabe mu da bakin cikin da zai kashe mu. Ubangiji subhanahu wataala ya riga ya rubuta rayuwar mutane, kuma rayuwar ba ta da tsawo, a rubuta ajali. Mu ji tsoron Allah bayan Allah. Lalle mu sani as-sa'id, mai arziki wanda ya rabauta, Man igtanama mawasibul khairati bi ta'ati, shine wanda ya rubuta waɗannan lokuta da aikin alheri kafin su wuce. Ashaqiyu, tababbe asararre, shine man dayya hadil ayyam, wanda ya tozarta waɗannan kwanaka nashi da yin aikin banza, da yin aikin da ba zai amfani shi ba. Don haka bayan Allah, me wace addu'a a cikin waɗannan kwanaki? Dama ce da Allah ya bamu, kaka ce ta yin addu'a. Me wace addu'a a waɗannan kwanakin tun daga ranar 1 ga wata har zuwa 10 ga wata? Lokaci ne da ya kamata mu dage da addu'a, wallahi, musamman akan ƙasarmu, musamman akan ƙasarmu, mai ta addu'a, Allah ka taimaki Najeriya. Wannan ƙasar tamu da muke ciki, tangal-tangal ɗin da take da barazanar da muke samu a cikinta na rashin tsaro, na rashin kulawar shugabanni na ƙwarai, na rashin kaza, na rashin kaza, na rashin kaza. Allah ka kawo mana ɗauki. Don wallahi in ba Allah ne kawo mana ɗauki ba, za mu kai gaci ba. Mu yi ta addu'a Allah ya ba mu shugabanni na ƙwarai wanda za su zama mana alkhairi, su gyara mana ƙasarmu da ikon Allah. Mu ta yawan istighfari, mu ta yawan tuba ga Allah, istighfari cikin nutsuwa, ka yi 10 mai kyau, ya fa kai 100 mara kyau. Astaghfirullah, astaghfirullah, ya fa ka ce sau 100. Astaghfirullah, a nitse, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Allah, zunubi na lulluɓe mu, Allah ka yafe mu. Kai ta wannan a nitse, ka samu lokaci cikin irin wannan lokuta, ko rabin awa ne, ko kwata na daga cikin awa, ka yi istighfari. Yawaita istighfari yana da amfani, yana yaye damuwa, yana kawo alheri, yana kawo yayewar baƙin ciki, yana kawo abubuwa na tagomashi daga wajen Allah. Mu tarbiyyantar da 'ya'yayenmu akan girmama waɗannan kwanaki masu girma, mu raya waɗannan kwanakai da yawan yin kabarbari a cikin gidajenmu da masallatai da kasuwanni. Mu shigar da farin ciki ga 'yan uwanmu, wanda duk ka san ka fi shi, kyautata masa. Shigar da farin ciki a cikin zukatan bayin Allah yana sa kai ma Allah ya farin ciki da kai, kyautata maka. Ranar Idi wata rana ce da take zuwa da izinin Allah. Mu yi ƙoƙari mu bayyana Allah godiyanmu gare shi da farin ciki wanda shari'a ta yadda, ta hanyar tafiya a Idi, maza da mata, yara da manya. Manzon Allah cikin hadisin Ummu Atiya, hatta laqiyam, har mata masu jinin haila yana halatta su je masallaci, sai dai su je nesa da inda ake sallah su zauna don su ma samu albarkar da take sauka a nan wurin da addu'o'i da ake. Mu je cikin nutsuwa, mu saurari kutuba. Ba an yi sallar Idi ba kawai mutum ya tashi ya tafiyarsa ko ya ta hayaniya, a'a, ya sa ya ji kuɗuba, don kuɗuba rukuni ce daga cikin rukunin sallar Idi. In an je aka yi a nutse, ko mutum ya tashi ya tafi shi gidan shi, yana so ta hanyar da ya je, ana so ya canja wata. Ana so ya tafi yana kabarbari, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, wallahu akbar, walillahi alhamd. Yana yawan yi. In ya je ya zauna a masallacin Idi ma, tunda ba nafila za a yi ba, sai ya zauna. Haka nan idan ya dawo ma ya taho yana wannan kabarbari. Zan isu ita sallah shari'a ce, ibada ce, sai Allah ya ce kai za ka yi. Don haka a masallacin Idi ba a sallar nafila, dama ita ma nafila aka je yi. Don haka mu je cikin nutsuwa da cikin kama mai kyau. In Allah ya ba mutum iko ya yi sabon kaya, ya je da sabon kaya. In Allah bai ba shi iko ya yi sabon kaya ba, ya je da kayan da yake na ƙura a daka. Ƙura a daka. Bahaushe in an ce ƙura a daka, tsohuwar Hausa ce. Ƙura a daka, can kayan da ke ƙasan akwati ba ko shi ake sa su ba, sai occasionally, to su za ka ɗauko, sai ka sa su ranar Idi in baka da sabon kaya. Sai a je masallacin Idi, ka sanya turare in kai namiji ne, a tafi da iyali cikin nutsuwa da farin ciki, a nisanci duk abin da yake saɓon Allah ne da murna a wannan rana. Gwaje-gwaje da mashina, abubuwa da ba su dace ba, shiga da bata dace ba ga mata, duk a nisanci wannan a ranar, dan wai ba ana farin ciki ba ne kuma dan a saɓa wa Allah. Allah subhanahu wataala ka datar da mu, kai mana jagora, ka sa mana albarka cikin waɗannan kwanuka masu albarka. Alhazanmu da suka tafi, Allah ka sa su yi aiki mabrur. Mu kuma da baka kaddara mana tafiya ba, Allah subhanahu wataala ka sa mu ibada da ka ce mu yi a nan, kuma ka sa mu yi yardajiya, kuma ka karɓa mana. Ibadun da za mu yi, Allah ka karɓa mana. Allah ka kai mu wannan lokaci mai albarka, ka hore wa kowa yadda zai abin layya da rahamaka da ikonka, dan kai ne mai iko akan haka.
Allah subhanahu wataala, muna roƙonka wannan ƙasa ta mu mai albarka, Allah ya ƙara mata albarka. Shugabanninmu, Allah ya kama makwarkwadarsu da hannayensu. Allah ka ɗora su akan daidai, ka shirya mana su. Allah subhanahu wataala, jagoran al'amuran da ya shafi addini su ma Allah ka ba su yin abin da yake shi ne daidai. Mu ma Allah ka ɗora mu akan daidai, ka tabbatar mu akan daidai, kai mana muwafaqa da cika da kalmatu shahada. Allah subhanahu wataala, muna roƙonka marasa lafiya mu gida su masu asibiti, Allah ka ba su lafiya. Wanda suka rasu cikin musulmi, Allah muna roƙonka kai musu rahama, ka gafarta musu, ka sa haske da rahama da yalwa cikin kabarinsu. Allah subhanahu wataala, kai mana tagomashi da basu da kalmar shahada. Allah subhanahu wataala, muna roƙonka dan kai ne al-karim, dan kai ne al-wahhab, dan kai ne al-latif, kai ne dhul jalali wal ikram. Allah ka taimaki kowa cikin sha'aninsa. Tattalin arzikin ƙasarmu, Allah ka bunƙasa shi. Tattalin arziki na ƙasarmu, Allah ka bunƙasa shi. Allah ka sanya albarka a cikin rayuwarmu gaba ɗaya. Kasuwa da take tangal-tangal da ake fama da rashin ciniki, Allah ka kawo mana alkhairanka. Allahumma nas'aluka al-mazida min fadlika al-azim. Allahumma inna nas'aluka al-mazida min fadlika al-azim. Allahumma inna nas'aluka al-mazida min fadlika al-azim. Fa innaka al-latif al-karim. Allahumma inna nas'aluka min fadlika wa rahmatika fa innahu la yamlikuha illa anta. اللهم إنا نسألك من فضلك ورحمتك فإنه لا يملكها إلا أنت. وحسبنا الله سيؤتينا الله من فضله إنا إلى الله راغبون. وحسبنا الله سيؤتينا الله من فضله إنا إلى الله راغبون. ربنا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين. وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. Bayan Allah, muna ƙara tunatar da juna wanda Allah subhanahu wataala ya hore musu suka yi layya, su kai fatun layyansu zuwa ga kusa masallaci ko majalisi da ke kusa da su don a tattara a kawo inda ake kawowa, a miƙa su inda ake aikin alkhairi da waɗannan fatoci da ake sayawa a aikin alkhairi, musamman ginin jami'ar musulunci da ake yi ta ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna a Hadejia. Mafi yawancin kuɗin nan ana zuba su zuwa a can ga wasu ayyukan alheri. Allah subhanahu wataala ka ba mu ikon bayarwa ga wanda Allah ya hore musu kai layya. Wannan ba Allah bai hore musu yi layya ba, akwai receipt da ake sayarwa na sadaka. Mutum zai ba da sadakar abin da Allah ya hore masa dan shi ma ya yi tarayya a cikin ladan, kada shi ma a bar shi a baya. Allah, dukkan aikin alkhairi ƙanana da manya, Allah ka ba mu ikon yi. Allah ka ba mu ikon yi kuma dan kai. Allah kuma in mun yi da rahamarka da tausayinka da kake mana, Allah karɓa mana. Dukkan wata fitina Allah ka tsare mu. Dukkan abin da yake ba daidai ba, Allah ka ba mu gane shi, ka ba mu ikon nisanta. Abin da yake daidai, Allah ka ba mu ikon gane shi, ka ba mu ikon aikata. Allah subhanahu wataala, ka sanya mana tsoronka ba tsoron wani cikin halittunka ba. Allah ka sanya mu cikin bayin da kake ce musu la yakhafuna fillahi lawmata la'im, ba sa tsoron zargin mai zargi akan sha'anin Allah. Allah ka sa mu cikin su. Allah ka subhanahu wataala ka ba mana ibadunmu da addu'o'in. Bayan Allah ne salati da annabi rahama annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Summa qumu ila salatikum yarhamukum Allah. بسم الله.
الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح. قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
سوف أتي وتختلفوا فإن تسوة الصفوف من تمام الصلاة ولا تختلفوا فتختلف قلوبكم. الله أكبر.
الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إنا أنزلناه في ليلة القدر. وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر. الله أكبر. سبحان ربي. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. الله أكبر. سبحان الله. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.